'Yan uwa, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, har yanzu dai ga mu nan a bidiyo na gaba dangane da Fuel Wallet airdrop da ake testnet a yanzu. Wannan Fuel Wallet ɗin shine na asali wanda za mu yi, amma wannan da nake ciki a yanzu shine wanda muka fara buɗewa. To, wannan ba shine na asalin ba. Wanda za mu buɗe yanzu shine na asalin. Ga guide ɗin yanda za a yi guiding mutum. Ga rubutu a nan: Fuel Network Potential Airdrop Guide. So wannan kuma shine wanda muka fara buɗewa. Shine wanda muka fara buɗewa kwanakin baya. Muka yi ta claiming, receiving a Ether testnet. So duka biyu dai mutum zai amfani da su, amma wanda za mu buɗe yanzu shine na asali. Shine na asali kuma shine wanda aka ce a yi amfani da shi a matsayin testnet. To, abun da za ku yi shine na asalin da ke yana beta testnet ne, babu shi a Play Store. Wannan kuma yana a Play Store. So saboda haka na yanzu na asalin babu shi a Play Store, sai dai muyi amfani ta hanyar adding extension. Ta yaya za mu yi amfani ta hanyar adding extension? Shine za mu yi amfani da Kiwi Browser ko kuma Mises Browser. Ga Kiwi Browser a nan. Idan kuna so, za ku yi amfani da Kiwi Browser. So idan kuna so, za ku yi amfani da Kiwi Browser a nan. Yanzu dama na yi copy link ɗin. Na yi copy link ɗin. Zan iya pasting a nan in yi amfani da shi ta nan. Ga yanda link ɗin yake. Kawai idan kuka je cikin Kiwi Browser ku za ku iya rubuta wallet.fuel.network, shikenan za ku ga, sai ku danna, za ku ga za su nuna muku rubutun. Haka kuma za ku yi amfani da Mises Browser. So amma ni yanzu da Mises Browser zan yi using. Saboda haka kuma za ku yi amfani da Mises Browser saboda ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi. Abun da za mu fara yi yanzu shine, za mu shiga wannan wajen rubutun. Yanzu za mu fita cikin Kiwi, sannan kuma bari mu fita cikin application wannan app ɗin na wannan wallet ɗin. Saboda wannan zai amfane mu ne ta hanyar tura wannan ETH ɗin zuwa ga sabon wallet ɗinmu da za mu buɗe. An gane? Already dama na yi bayanin wannan a cikin wani ɗan gajeren bidiyo haka na minti 3 dangane da yadda mutum zai connecting Discord, dangane da yadda mutum zai join official Discord channel ɗinsu na asali. Kamar yadda za mu buɗe wallet ɗinsu na asali a yanzu, duk da ma yana beta testnet. To, idan kuka shiga nan wajen, ko da yake ku ba ku da shi, amma dai zan nuna muku procedure da kuma link ɗin da za a bi a buɗe wannan wallet ɗin. To saboda haka wannan wallet ɗin dama na yi riga da na yi bayani, idan kuka buɗe dole sai kun yi downloading zip file kafin ku yi adding extension ɗin. So idan kuka yi ƙasa haka, kamar da kuma na faɗa kuma sun yi raising a yanzu dala miliyan 81 aka yi generating. So sai ku taɓa nan wajen, sai ku taɓa nan wajen, ku copy link ɗin. Idan kuka copy link ɗin kuka taɓa wajen, sai ku dawo cikin Mises Browser ku. Kuna dawo daga cikin Mises Browser ku, sai ku ɗan yi refresh na site ɗin haka. Sai ku danna kan wajen search. To dama already na yi copy link ɗin. So kun ga na yi copy link ɗin, zan kuma saka muku, sai mu danna wurin search. To kun ga abun da suka ce, download Fuel Wallet. So kun ga ba hali in yi downloading wallet ɗin kai tsaye, kuma ga wani video a nan, tutorial video yanda mutum zai downloading wallet ɗin da yanda mutum zai register buɗe shi, da yanda mutum kuma zai downloading zip file ɗin. So ga nan zip file ɗin. Ga nan zip file ɗin. Kafin mutum ya adding extension sai ya fara sauke zip file. An gane? So Fuel Wallet zip file. To yanzu za mu danna kan download Fuel Wallet. So kun ga, okay. To kun ga yanzu na danna, Zan downloading, zan sauke wannan zip file ɗin. Na taɓa wajen. Yanzu yana downloading. So kun ga file downloaded. Har ya riga da ya yi downloading zip file ɗin. So yanzu me ya rage mana? Mun gama da wannan link ɗin. Mun gama da shi. Kun ga sun ce installation extension inside Chrome or Brave. Brave shi ma wani browser ne wanda za ku yi amfani da shi wajen adding extension, amma baya yi. Na yi, na gwada duka baya yi. Sannan kuma ta Chrome a waya ba zai yiwu ba, sai dai masu amfani da system haka. An gane? So saboda haka sai sa suka ce da Chrome ko Brave. So na yi da Brave baya yi. Sannan kuma za ku yi amfani da Chrome idan kuna da system. So me abun da ya rage mana na gaba shine, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fita daga cikin link ɗin nan. Za mu fita daga wannan link ɗin. Za mu yi back. To kun ga yanzu mun yi back ko ba haka ba? Mun riga da mun yi back ko? To sai mu taɓa nan wajen inda nake nuna arrow. Kun gan shi nan wurin three column ɗin nan da nake taɓawa a yanzu. Idan muka taɓa, kun ga nan za su nuna mana extension. Kun ga sun nuna mana extension guda, ana magana extension, sai mu taɓa wajen extension. Idan muka taɓa wajen extension, kun ga za su nuna mana developer mode ɗinku ya kasance a kunne yake. Ku tabbatar da cewa developer mode ɗinku a kunne yake. An gane? Ko da da Kiwi Browser za ku yi using, ya kasance developer mode ɗinku a kunne yake. So ku kunna shi. Bayan kun kunna shi, kun ga nan duka extension ne. Na yi adding extension na MetaMask kuma ga shi nan a kunne. Kun ga gashi nan a kunne. Yanzu ina katse nan wajen, za ku ga MetaMask, extension na MetaMask ya sauka. Haka idan na danna kan remove, zai sauka gaba ɗaya. Haka na Mises Browser idan na danna remove zai sauka. Haka na Unisat wallet idan na danna remove shi ma zai sauka. Su dukansu za su sauka. Abu mafi muhimmanci dai shine idan kuna tare da passphrase ɗinku, za ku sake adding wannan extension ɗin. An gane? To yanzu me ya kamata mu tunda dai mun downloading zip file ɗinmu. Zip file ɗina da na yi downloading ya yi dropping a folder na download. So saboda haka yanzu za mu taɓa nan wajen plus from zip file. To za mu taɓa wajen. Muna taɓa wajen zai kai ni cikin file manager. So idan ya kai ni cikin file manager, zai nuna min zip file ɗin nan da na yi downloading a yanzu. Saboda haka sai ku natsu. Za ku lura da kyau. To kun ga yanzu ga zip file ɗin fuelwallet.zip. Kun gan shi nan? To yanzu za mu taɓa kan zip ɗin. To za ku ga zai hau. Kun ga yanzu ga shi nan ya hau. Kun gani? Kai tsaye yana hawa ya tafi direct. Yanzu za mu yi adding extension. So kun ga create a new fuel wallet. Wannan shine na asalin. Yanzu za mu danna kan create. So bayan tsaye da bidiyon, wataƙila za su bani ainihin passphrase ɗina. To kun ga idan kuma bidiyon yana recording, na yi aikin banza. Yau to kun ga na taɓa, ga kuma ga fuel wallet testnet terms of use and agreement. Ga shi nan dai bayanan nasu, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. An gane? To har zuwa ƙarshe. Za ku iya karantawa, in kuma ba za ku karanta ba, kawai sai mu danna kan accept. To bayan tsaye da bidiyon, wataƙila za su nuna passphrase nan gaba.
Ina ga bidiyon nan ɗazu tun ɗazu baya yi. To yauwa, da zaran kun danna wajen I have, da zaran kun danna wajen I accept, shikenan za a nuna muku passphrase ɗinku ƙwaya 12. Sai ku je ku kwafe su, ku je ku adana su. Bayan kun je kun adana su, sai ku dawo. Dama kun yi copy, ko ba haka ba? To next abun da za su nuna muku nan wajen enter seed phrase. To idan kuka je kuka adana su, bayan kun adana su sai ku dawo a ƙasa akwai line da za su nuna muku, layi guda ɗaya, I have backup my seed phrase waye waye waye. Sai ku taɓa kan line, kuna taɓawa shikenan sai za su nuna muku next page. Next page ɗin gashi nan inda za su nuna muku enter seed phrase. Za su nuna muku number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6 zuwa number 12. Ba wai in kuna so za ku iya rubuta. Idan kuma kuna so, ga nan inda aka rubuta paste. Sai ku taɓa kan paste. Kuna taɓa kan paste, dama already kun yi copy ɗinsu. Kuna taɓa kan paste za ku ga dukansu sun jeru. Sai ku danna kan next. Kuna danna kan next shikenan sai ku saka password ɗinku. Da zarar kun saka password shikenan wallet ɗinku ya zamo kun yi wallet ya kun already kun riga da kun yi wallet creation. Kun gane? To yanzu zan tsai da bidiyon saboda zan yi pasting wannan passphrase ɗin nawa in case of. So zan tsai da bidiyon. To kun ga yanzu duk da na saka wannan, na taɓa kan paste, sun nuna min wane ne wane ne block and allowed. To yanzu zan taɓa kan allowed. Bari in tsai da bidiyon to. Zan tsai da bidiyon ne saboda kada passphrase ɗina ya fito. Sannan kun ga abun da suka ƙara cewa this site cannot ask for your permission. Close wane ne wane ne wane ne, duka dai ga abun da suke cewa. Yanzu zan taɓa try again. Ok, ba wurin allowed ya kamata in taɓa ba. Wajen block, block za su nuna muku block. To block, kan block za ku taɓa.
Yauwa, ɗazu na ce wajen buɗe wallet nan a yafe min. Na ce za ku iya copy and paste. So copy and paste ɗin ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Dole sai kun rubuta a rubuce kamar yadda muke yi a kullum. Saboda haka batun copy and paste ku bar shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka duk wani wanda ya niyan yi ma ba zai yiwu ba. Idan aka ba ku su as the first time, ku adana abunku, sannan next time, a next page za a nuna muku ku rubuto su 1, 2, 3, 4, 5, 6 har zuwa number 12. Amma ku sani cewa dukkansu a small letters, dukkansu a small letters za ku rubuta. To yanzu za mu saka password. Yauwa, saboda haka yanzu mun saka password. Amma ku tabbatar da cewa password ɗinku kun fara da at, at. Kun gane? To yanzu me yasa suka ce ban saka daidai ba? Sai na danna space. To kun ga yayi. Yauwa, to yanzu zan buɗe wallet. Dama daga saka password babu wani abun da ya rage. Za su nuna mana congratulation na buɗe wallet ɗina. An gane? To yanzu za mu taɓa next. Loading, kun ga yana loading. This password will be used to unlock your wallet. Amma ba ban je na adana passphrase ɗina ba yanzu. To kun ga wallet created successful. To kun gani? Yanzu mun buɗe ainihin Fuel wallet da ake testnet da shi. Kun ga yanzu can sama pin Fuel wallet. Amma kafin nan zan ji bari in je in adana passphrase ɗina tukunna. Yauwa, yanzu tunda mun aje, na je na aje passphrase ɗina, sai mu taɓa wajen pin Fuel wallet. Sai mu taɓa wajen. Ok. So bari mu taɓa click on. Duk bai yi ba. Mu taɓa kan wallet one. Ya dai? Ok, ga inda za mu taɓa nan wajen. Da zaran kun buɗe, ya gama buɗe muku nan wajen za ku taɓa, gashi nan Click on. To nan za ku taɓa. Gashi nan ɗan ƙarami. A'a. Tunda dai ya ƙi yanzu ai tunda mun gama a creating wallet, yanzu me ya rage? Bari mu fita gaba ɗaya. Sai mu dawo mu fita haka, muyi cancel, muyi cancel, muyi cancel MetaMask duka. So sai mu dawo wajen dashboard ɗinmu, sai muyi a wannan. Mun yi refresh, sai mu sake duba wajen extension nan wajen. Idan muka duba sai mu dawo nan ƙasa, ga nan extension. Akwai abun da nake so in nuna muku. Ga nan wajen, yauwa, gashi nan wannan arrows ɗin. Kun ga arrows? Sai ku taɓa kawai. Sai kuyi clear. Sai ku taɓa kan clear all. Sai ku dawo kuyi back. Kun ga wannan arrows ɗin ya tafi. To abun da nake so in nuna muku dama kenan. Sai mu dawo wajen gashi nan inda muka taɓa ɗazu, extension. Okay. Kun ga ga extension ɗinmu da muka yi adding, ga sunan guda huɗu. To ga wanda muka yi adding na yanzu na Fuel Wallet. To sai mu sake fita mu dawo wajen dashboard ɗinmu kamar yadda muka shiga ɗazu. To kun ga Fuel Wallet ɗinmu a nan. To yanzu za mu shiga kai tsaye cikin Fuel Wallet. To kun ga yanzu sun ce in saka password ɗina. To kun ga yanzu na saka password ɗina. Zan taɓa kan unlock. Yana loading. Ban saka daidai ba. Ko ban danna space ba. Yauwa. Yauwa, to kun ga na saka passphrase ɗina, wai na saka password ɗina. To kun ga yanzu ya buɗe mana. The same thing dai, kusan iri ɗaya da wancan da muka fara buɗewa. An gane? To ɗazu da muka buɗe ya nuna mana wai pin menene a nan. To kawai fita za ku yi, sai ku ƙara shiga. Za ku ga wallet ɗin. Kuna ƙara shiga, in kuka saka password ɗinku, za ku ga wannan ya buɗe muku kamar haka. To yanzu ne za mu fara aikin. Wancan dama ba aiki muke ba. Kuma a cikin wancan bidiyon na ce dama wannan faucet ɗin sau ɗaya suke bayarwa na claiming ETH ɗin. To kun ga yanzu za ku taɓa nan wajen, sai ku taɓa kan faucet. To kun ga already dama ga Fuel Wallet ɗinku, sai ku taɓa kan I'm not a robot. Yana verifying. To select all squares with bicycle. To duk inda keke yake ko? Ni har da mutumin na haɗa, amma ba lallai ba ne su bar ni. Dole sai sun ƙara kawo min yanzu kuma bridge. Gada ko? Ɗaya, biyu, uku. Shikenan, yanzu zai iya yi. To kun ga yanzu zan taɓa kan give me later. The same dai irin wancan, amma wannan ina ga sau ɗaya suke bayarwa. To kun ga yanzu sun bamu. Kuma wancan idan kuka shiga kuka ce za ku shiga cikin Block Explorer su, ba zai ba ku daman ku shiga ba. Kun gane? Wannan kuma za ku iya shiga cikin Block Explorer su ku ga duk abubuwan da ke ciki. Yanzu see on Fuel Explorer. Duk wani transaction da kuka yi da kuma abubuwan da suke gudana a kan blockchain ɗinsu za ku gani. Kun ga yanzu ga wallet address ɗina. To ga transaction ɗin da na yi cikin wannan, yes. Kun ga gashi nan sun bani 0.5 ETH kamar yadda suka saba bamu A wancan. To bari in ga za su ƙara bayarwa ne ko yaya. Traffic ɗaya, biyu, uku, huɗu. To yanzu dai sun nuna sun ƙara bani. To bari mu ƙara shiga mu dawo wajen wallet ɗinmu. Sai mu dawo nan mu taɓa. Idan sun ƙara bamu, to kun ga alamu ya nuna za su bayar da yawa. A to shi kenan, ba ruwan mu da wancan. Da ranar da na gwada sun nuna min iya guda ɗaya zan iya claiming. Har ma nake cewa to zero point, okay, 0.5 zan iya faucet ɗin. To kun ga yanzu kuma sun ƙara ninki, wanda kuma hakan zai nuna cewa mutum zai iya claiming da yawa. To amma abun da za mu duba a nan shine ba su nuna mana wurin claiming a nan ba. Wancan kuma suna nunawa. To shine abun damuwa. Shine abun dubawa. Bari mu taɓa nan wajen. Kun ga dai ba su nuna mana ba. Kun gani? Kun gani kam dai. To kun ga ba su nuna mana ba. Shine abun dubawan. Wancan kuma muna shiga ta gefen akwai inda za su nuna mana ba, akwai inda suka nuna mana airdrop ba. Muna taɓa kan airdrop za su nuna mana. To kun ga dai a yanzu na samu guda ɗaya. To ku idan kuka shiga za ku yi wannan faucet ɗin kamar guda uku haka don ya wadatar da ku. An gane? Sannan kuma wancan da muka fara buɗewa wanda yake Play Store, za ku iya ɗaukan address receive, za ku iya ɗaukan wannan address ɗin sai ku tura a wancan, sai ku turo ETH ɗin da kuke da shi a wancan cikin Follet wallet ɗin zai zo zuwa nan kuma za ku yi amfani da shi. An gane? So saboda haka wancan hanya ne mafi sauƙi. To yanzu mun samu guda ɗaya. Mun fara participating airdrop testnet ne ake yanzu, beta testnet ne. An gane? Wallet ɗin a passphrase ɗinku da kuke da shi har a shiga mainnet da wannan passphrase ɗin ba za ku canza passphrase ba. To bari mu dawo wajen wallet. Kun ga history transaction wannan, to kun ga wanda suka tura min ga wajen history. Kun ga? To gashi nan dai. Yawwa. Sai muyi back. Wannan transaction da na yi kenan idan za ku duba kuma za ku iya duba naku. Sai mu dawo kuma za mu fara participating tsakaninmu, za mu fara tura wa junanmu. An gane? Yawwa. Sannan kuma da kuma su staking da wane ne duk za mu yi su a yanzu. Sai network. Kun ga network ɗin yanzu muna beta testnet ne. Ina ta nunnuna muku. Sai connected dApp ba mu yi connecting da komai ba, sai block explorer su. Idan muka shiga nan zai kai mu cikin block explorer su. Kun ga yanayin yadda transaction yake tafiya, amma a wancan kuma da muka buɗe a Play Store, na wanda yake Play Store babu abun da za mu gani. Kuma za ku iya ɗaukan address ɗinku a nan sai ku yi searching duk wani transaction da kuka yi za ku gani. Ku ga yadda ake transaction. Kun gani ba? Saboda haka wallet ɗin har yanzu yana kan gwaji, ana ta aiki. Saboda haka muna fatan Allah ya ba mu sa'a a wannan airdrop ɗin da muke participating. Sai kuma wajen setting, ina ta nunnuna muku dai ga wajen asset ɗinku, ga wurin view seed phrase inda za ku duba passphrase ɗinku idan ma ba ku adana ba. Wajen asset za mu shiga. Idan muka shiga wajen asset sai mu dawo wurin listed haka. Kun ga gashi nan ETH. To yanzu mun gama da wannan. Za mu koma cikin link ɗinmu. Meye ne yanzu next da za a yi? Za mu dawo cikin wato Medium. To yanzu kun ga mun dawo cikin Medium. Wani link ne yanzu? Mun riga da mun buɗe, mun yi downloading zip code a zip file, kuma ku yi downloading duka dai za ku gani. To kun ga yanzu kamar yadda na yi su ma gashi nan. Ko ba haka ba? Na yi wannan, mun yi wannan ko?
To yanzu me ya rage? Sai Suiswap is a blazingly waye waye fastest built on the fastest model execution layer 1 Fuel. So yanzu abun da za mu yi shine za mu buɗe wato Suiswap. To kun ga yanzu sun ce click on launch app. You will be asked to connect to your Fuel wallet Chrome extension. Click on create wallet appear on the page and follow other minimal step. So kun ga yanzu abun da suka ce. Har shi ma yana da har creating wallet za a masa. To ba mu san wane irin wallet ba ne. Ko su ma har da passphrase suke bayarwa, Allahu alam. Yanzu za mu shiga tunda sun ba mu ga link ɗin dai. Kada mu yi nesa. Yanzu ga link ɗin da za mu kwafa. Ba ta nan ba, malam ban ce ba. To yanzu na za copy link. Za mu shiga cikin, za mu koma cikin Mises browser mu. To. Za mu yi haka. Ku lura da wuraren da nake shiga, sai mu taɓa wajen plus. To sai mu yi pasting link ɗinmu na yanzu. To kun ga mun pasting link ɗinmu, yanzu za mu yi searching. To an zo wajen Suiswap is a, gashi nan dai bayanin da suka yi ɗazu. Kada mu tsaya wani wannan, sai mu taɓa kan launch app. Za mu taɓa kan launch app yanzu. To kun ga sun ce mu yi connecting wallet ɗinmu. To yanzu da wanne za su tambaye mu? Za mu yi connecting wallet ɗinmu da wanne? Da Fuel wallet. To kun ga yanzu dama Fuel wallet ɗinmu mun yi adding extension. Yanzu sun ce in saka password ɗina kawai. Bayan tsayar da bidiyon. Yauwa, so yanzu na tsai da bidiyo, na saka password ɗina. Tsayar da bidiyon. Yauwa, so kun ga yanzu na yi connecting a connection request from Suiswap. Suiswap da shi za a yi swapping. To yanzu za mu taɓa kan next. To kun ga yanzu sun ce in yi connect. So kun ga yanzu gashi na yi connecting. Add asset. Yanzu sun ce mu yi adding asset. An gane? Sun ce mu yi adding asset. Yanzu mun taɓa kan add asset. Yanzu dai bayanin haka bayanin suke mana. To kun ga yanzu swapping za mu yi. Wani asset ne za mu yi adding? Za mu yi amfani da S Ether ne ko kuma DAI ko S Ether and DAI. Yanzu za mu zaɓi guda ɗaya. Da wanne za mu yi using wajen yin transaction ɗin? Sai mu yi adding S Ether. Sai mu danna kan, kawai mu danna kan add asset. To yanzu mun danna kan add asset. Add some test asset to your wallet. To get started, you will need some funds. Click mint asset. Kun ga yanzu sun ce gashi. To yanzu mun taɓa kan mint asset below. Ku yi abun a hankali a hankalce. So kun ga yanzu za mu yi wajen swapping, zai kawo mu wajen swapping. To kun ga dai yanzu confirm before approving. Be careful. Carefully check if all the detail in your transaction are correct. So idan har na tabbatar da komai wannan, Shikenan, zan iya danna approving. Yes, na tabbatar. To yanzu za mu yi approving. Requesting a transaction from Sisway to wannan na Fuel wallet ɗin. To kun ga yanzu sun ce in yi connecting har yanzu, ko bai yi ba ne ɗazu? Ya kamata yayi, yanzu kuma ya zo ya tsaya. Yauwa, to kun ga na danna kan connect, yanzu sun nuna get swapping. Sai kun taɓa wajen connect ɗin sau biyu ya buɗe muku dai, sai mu danna "I have read and understand the legal disclaimer." Sai mu taɓa nan, sai get swapping. So sai mu taɓa wajen. Yauwa. To kun ga a yanzu a swapping za mu yi ba? Ko ba haka ba? Yanzu za mu yi swapping ne. Sai mu duba da wani asset za mu yi swapping. Wanne ne muke da shi wanda za mu iya yin swapping ɗin? Contract not found. To kun ga mun yi searching ETH ɗinmu kuma bai zo ba. SuiSwap is now on Fuel testnet beta. To, ya kamata su nuna mana da wanne ya kamata mu yi swapping ɗin. Amma ba in tsaye da bidiyon. Yauwa, ɗazun ba su nuna min amount ɗin ba. To da zaran kun yi connecting za su nuna muku kun yi irin za su ba ku, da zaran kun yi connecting za su ba ku wannan sEther ɗin 0.5. Sannan kuma za a ba ku DAI, sannan kuma yes, sEther za a ba ku sEther 0.5. Yanzu sai ku sa amount ɗin da kuke so ku saka. Amma ɗazun ban gani ba, ai kuma za ku ga akan ban gani ba. To sai da na dawo cikin Fuel ɗin, gashi nan, gashi nan Fuel. Yauwa, zan iya ƙara claiming wani tunda dai ga wajen ma yana nan. To me keke? Yauwa, so kun ga yanzu zan ƙara samun wannan Ether ɗin tunda link ɗin yana nan dama. Kun gane ai? To, ɗazun sai da na dawo nan wajen home Fuel. Da na dawo wajen home Fuel sai suka tambaye ni in sa password, wannan password ɗina. Ina saka password ɗina kawai sai na zo na ga sun bani DAI 500, amma testnet ne fa. Sai suka bani sEther 500. To yanzu za mu sake komawa inda muke wajen SuiSwap. Idan kun zo wajen SuiSwap ɗin sai ku ɗan jira, bayan kun yi connecting sai ku ɗan jira ko kuma ku yi refreshing wajen haka, ku ɗan ja da yatsan ku ku yi refreshing, sai ku ɗan jira za a ba ku wannan sEther ɗin da kuma za a ba ku sEther da DAI. Yanzu za mu yi swapping sai mu sa 0.01. To kun ga yanzu bari ya zo network. To kun ga za a ba mu DAI 140 da wani abu, sai mu gangaro ƙasa mu yi swapping.
To kun ga yanzu za mu yi swapping. Eh, mun tabbatar shi kenan, sai mu taɓa kan approve. Yauwa, to kun ga yanzu mun yi swapping a sEther zuwa DAI. Yanzu za mu ɗan jira. Ina ga saboda yanayin transaction ɗin bai wannan ba, ya sa muka ga komai ya tafi. Amma na tabbata amount ɗinmu zai dawo. Yauwa, so kun ga amount ɗinmu ya dawo. Mun yi swapping from sEther zuwa DAI. Sun ba mu da kun ga DAI amount na balance ɗinmu na DAI ya ƙara ƙaruwa. Haka kuma za mu ƙara yin, mu taɓa nan wajen. To kun ga yanzu DAI ɗinmu ya koma sama, sai mu sa DAI ɗinmu ya koma sama ba. To sai mu nemi DAI to menene. In akwai wani token, akwai wani coin, sai mu duba mu canza, muyi swapping ɗin. To kun ga dai iya DAI ne kawai suka ba mu dama wanda za mu yi. To yanzu mun yi swapping. An gane? Sai mu ƙara komawa cikin bayaninmu. Duka link ɗin guda uku zan tura muku, ku bi process ɗin. Sai ku bi procedure a hankali. Sannan wannan get ETH test token nan wajen shine wurin da za ku na taɓawa a dinga ba ku wannan get ETH token ɗin. Link ɗin kawai za ku amfani da shi. In kuka saka a cikin Mises browser, za su ce ku yi connecting da wallet ɗinku, sai za su nuna muku wannan wajen da za ku yi claiming ɗin. Shi kenan. To yanzu mun yi swapping, ko ba haka ba? Kamar yadda suka nuna mana a nan, mun riga da mun yi swapping. Try to make many swap transaction. So sun ce a yi ƙoƙari dai, mutum ya yi ƙoƙari ya yi making transaction aƙalla dai sau biyar haka a rana. Aƙalla dai ko a sati mutum ya samu ya yi sau huɗu. Transaction abu ne da kawai cikin ku yi between transaction ɗin da za ku yi kawai, wai swapping ɗin da za ku yi, ku yi between sEther da kuma DAI. Sannan ku dawo da DAI a sama ku yi to sEther. Haka dai za ku yi kamar sau biyar ko sau huɗu a sati. A rana ka yi sau uku ko sau biyar. Hakan za su tabbatar da cewa eh, wannan fa yana participate in airdrop ɗin. Me ya rage yanzu? Provide liquidity. To ga yanda ake provide liquidity, ku yi adding liquidity a nan. To yanzu za mu je kan adding liquidity. After mun yi adding liquidity, step 3, More Fuel website. Go to their website and scroll down to request connection connect. Confirm the transaction in your wallet and click connect. An gane? To yanzu za mu yi adding liquidity. Then go to list user accounts and click get accounts. Duk waɗannan wasu, click get account, do the same in each section. Sai step 4, leave your feedback on Discord. Wannan Discord ɗin da na taɓa gaya muku cewa za ku shiga Discord sai ku rubuta wannan ɗinku, testnet wallet ɗinku, feedback gashi nan, testnet feedback. Amma yanzu sun cire wannan wajen, sun cire shi. So saboda haka kada ku damu. Duk sanda ku suka ƙara dawo da wani abu daban, za ku wannan. Sai step 5, apply for the Thunder NFT marketplace close beta. Thunder can become the main marketplace on Fuel Network. So let us try it. Fill the form below. Sannan kuma zan tura muku form ɗin yanda za ku cika abubuwan, don ni ma ban cika ba. Za su nuna mana yanda za mu cika form ɗin. Sannan kuma join their Discord channel. To za mu yi join. To kun ga zuwa ƙarshe, check full guide here. Six, za ku yi deploy your first contract address. Za ku yi, sannan kuma Gashi nan dai. Yanzu abun da za mu yi shine providing liquidity. To ina link ɗin yake? Ok, sun nuna mana wajen, ba sai mun nemi link ba. To ga wajen pool. Za mu taɓa wajen pool. Sai mu taɓa add liquidity. To kun ga yanzu za mu taɓa, za mu yi adding liquidity. Adding liquidity da za mu yi a yanzu.
No.
Za mu yi adding liquidity. Za mu saka 0.2. To yanzu za mu provide liquidity 0.2 sEther. Sai mu sauko ƙasa. Sai mu taɓa kan add liquidity. To kun ga yanzu mun yi adding liquidity, wato mun yi providing liquidity. Mun yi swapping, mun yi providing liquidity. Transaction kuma dama za mu yi ci gaba dai tsakaninmu. Yanzu providing liquidity da muka yi from Ether to DAI. To kun ga pool token you will receive, ga abun da zan na samu. An gane? To zan iya removing providing liquidity ɗin daga baya. Idan na tashi zan iya removing wannan providing liquidity da na yi, kuma zan ga reward ɗin da na samu. Wannan shine amfanin providing liquidity. To har yanzu dai yana ta circulating ko network ne? An tsai da bidiyon. Yawwa, to kun ga yanzu wajen providing liquidity ɗin yanzu kusan zan iya cewa ya yi. To kun ga yanzu mun yi providing liquidity mu. Yawwa, so kun ga yanzu add made successful. Kun ga yanzu mun yi providing liquidity mu shi ma. So za mu na samun reward ɗinmu a hankali a hankali. Kun ga ETH to DAI. So yanzu mun yi providing liquidity shi ma. Sai abu na gaba, za mu sake komawa cikin bayaninmu na next abun da za a yi. To next abun da za a yi shine go to their website and scroll down to request connection. Connect, confirm the transaction in your wallet and click wane ne wane ne. Kamar mun yi shi yanzu ai ko? Yanzu. Yanzu za mu taɓa nan wajen. Their website. To yanzu bari mu dawo. Kada ku manta mun yi providing liquidity, kowanne da link ɗin shi. Yanzu za mu yi back. Za mu yi paste wannan link da muka kwafo yanzu. Kai, wannan ba abun da zai nuna mana. Kawai Fuel Wallet za mu rubuta. Tunda dai website ɗinsu. Wallet.fuel. Menene menene. Sai mu taɓa wajen.
Tunda sun ce mu dawo website ɗinsu. To, sai mu taɓa nan wajen. Yauwa, so gashi nan inda suka nuna connecting. Ina ga wajen ne in ban, sai mu taɓa wajen connecting. Bari mu jira. Ko ba wajen ba ne? Bari in tsaida bidiyo kam tukuna in gama fahimtan wajen. Yauwa, to kun ga yanzu sun nuna mana ga wajen. Abun da za ku yi dama, da zaran kun shiga kawai, kun shiga wajen searching, wajen browser, sai ku rubuta wallet.fuel.network, kawai za ku ga link ɗin ya fito na website ɗin. Da zaran ya fito muku, sai ku taɓa nan wajen arrow guda uku nan da na nuna yanzu a wannan point arrow nan. So sai ku taɓa wajen connecting. Da zaran kun taɓa wajen connecting, kawai sai ku ɗan jira kaɗan zai buɗe muku. Da zaran ya buɗe muku, tabbatar kun yi connecting, sai ku taɓa nan wajen connect. Da zaran kun taɓa wajen connect, sai ku saka password ɗinku. Yauwa, yanzu nan mun saka password. Kada ku manta wajen saka password, da zaran kun saka password ɗinku, duk sanda kuka saka sai ku danna space sau ɗaya. In ba haka ba zai shiga ba, ba zai wuce ba. Yauwa, so kun ga yanzu yana connecting. To kun ga connection request from connecting Fuel Wallet. So wannan main wannan account ɗin. To yanzu za mu dawo nan ƙasa next. To kun ga suna dai ƙara tabbatar min shin haka ne? Yes, haka ne. Sai mu taɓa connect. Kun ga procedures ɗin yanda yake, yanda ka san wani mai yin programming. To kun ga har yanzu da saura ko? Bari mu koma cikin bayaninmu daga wajen to gashi nan. Daga wajen sai mu dawo wajen list user account. Kun ga wajen ga inda suka nuna mana connect, sai wajen list user account, sai get account. Zaran mun taɓa get account, sai get current account. Shikenan, okay. To yanzu bari mu koma cikin wallet ɗinmu. List user account. Connecting. Ƙasa za mu yi ko? Ko connecting ɗin bai ƙare ba har yanzu? Connecting ko? Wajen za mu ƙara taɓawa ne ko yaya? Yes, bari mu taɓa wajen mu gani. Mun taɓa wajen connect. Connect, connect ɗin yana da yawa. Yana loading. Sai mu ɗan jira. Ina ga daga nan za su nuna mana wajen list user account. Already dama na riga da na tura muku jiya video. Kun join Discord group ɗinsu. Falillahil hamd. To bari in tsaida bidiyon dai. Har yanzu dai bai buɗe mana ba. Ku tabbatar dai kun taɓa wajen check it working. Da zaran ya nuna muku haka, sai ku dawo wajen check it working. Sai mu jira mu ga yanda zai kasance.
Ko ba wajen za mu taɓa ba? Na san wajen ne dai tukunna. Dole sai check it working. Duka abu ɗaya ne. Yauwa, so kun ga yanzu ya zamo connected. Kun ga yanzu yayi. Kun ga yanzu ya riga da yayi. To already kun ga yanzu ya riga da yayi. To sai mu taɓa nan wajen. Ga nan inda aka rubuta accounts. Ga inda aka rubuta accounts. An gane? Sai mu taɓa kan accounts. To kun ga dama ɗazu sun nuna mana accounts, list user accounts. To sai mu taɓa kan get accounts. Sai mu taɓa kan get accounts. A gaskiya wannan yana da ɗan wahala. To kun ga yanzu Fuel wallet ɗina ya fito. Kun gan shi nan? Kun gan shi? Kai, wannan airdrop ɗin dai Allah ya bamu sa'a, amma procedure yana da yawa har ga Allah. So kun ga mun taɓa kan get accounts. Kun ga ina taɓawa ga address ɗina ya fito. To yanzu bari mu koma cikin rubutun mu ga mene next abun da suka faɗa. Get accounts. Allah dai ya bamu sa'a mu making su bamu kuɗin da gaske. In ƙara hasken wutan. Yauwa. List user account, get accounts. Sannan kuma get current accounts, get current account. Oh, to yanzu bari mu koma. Aha. To kun ga yanzu already mun riga da mun taɓa kan get accounts ba. List user account. To yanzu bari mu sake taɓawa. Kun ga account ɗinmu ya fito. Kun gan shi nan, wallet address ɗina. To yanzu za mu sake mu yi ƙasa. Ga shi nan wajen get current account. Sai mu taɓa wajen shi ma. To kun ga yanzu ya fito. Shi kenan mun riga da mun gama wannan issue shi ma. Mun yi connecting komai da komai, mun riga da mun gama waɗannan issues ɗin gaba ɗaya. An gane? Ko da ma abubuwan ku sun yi disconnecting, sai ku bi abubuwan a hankali ku sake connecting ɗinsu. To already yanzu dai mun riga da mun yi su, kuma blockchain ɗin yana recording duk wani abun da muka yi. Kamar yanzu na ZoodPay da muka yi kwanakin baya. To bayan mun yi connecting wallet ɗinmu, da na shiga na ga nawa yayi disconnecting. Yana ga yayi disconnecting. Na ce a'a, ya aka yi haka? Na ce to ai tun da dai mun riga da mun yi submitting komai, still duk wani abun da yake kan blockchain yana recording. To don yayi disconnecting ba zai zamo damuwa ba. An gane? So already yanzu duk wani abun da muke suna ta recording a kai. To yanzu me ya rage next? Abun da ya rage next shine za a yi deploying a get current account. Click get current account. Yanzu mun riga da mun yi current account. Shin amma abun da ban gane ba a nan shine za mu copy address ɗin ne ko yaya? Ba sai mun copy ba. Ko? Ai ba su ce a copy address ɗin ba. Kawai dai account suka ce. Ko ba haka ba? Sun ce list user accounts. Listening to account changes. To listen to account event, you can use the fuel.event.account. Wannan dai abubuwan su dai. Kun ga mun zamo smart contract developers kawai. To yanzu za mu wannan feedback ɗin shi za mu tsallaka shi. Za mu tsallake shi, ba wani abun da za mu yi. Yanzu sai number 5. Step 5, apply for Thunder Meta Marketplace. To yanzu kuma har yanzu abun da za mu yi shine Za mu cika wannan form ɗin. Za mu cika wannan form ɗin. Kai tsaye za mu taɓa kan form ɗin, kan link ɗin, type form. To yanzu ga inda ya kawo mu. What is your Twitter handle? Sai in rubuta Twitter handle ɗina a wajen. Oh, ya kawo min mana. Ina ƙoƙarin rubuta Twitter handle ɗina ya ƙi. Ban san me problem ɗin ba, amma bari ai mun san process ɗin da za mu bi. Ko? At. Kun gan shi nan Twitter handle ɗina. Tunda yanzu na rubuta, sai in dawo wajen. A man ba dai suna nuna min ba haka ba ne. Sai mu ƙara shiga wannan wajen. Ba ga wajen a nan ba, sorry. Tunda wancan hanyar bai yi ba, wannan zai yi ai. To yanzu zan saka. Sai kuma ku yi, amma ina ga wannan kamar ba dole ba ne. To sai ku taɓa kan OK. What is your trading expertise? Beginner, experience, degen, well. Ah, sai dai in sa experience. So do you belong to any community of traders? If yes, to which one? To which one? Ba in sa musu a Binance community. Amma wannan cika form ɗin ba dole ba ne. What is your trading tools track? Waye, waye, waye gashi. Kada time yayi yawa. Name a killer feature you have put on the. Bari in saka musu introducing wall app. Shi kenan, yanzu na gama, sai in yi submitting. Shi kenan. Ko har yanzu da saura? Facebook, Twitter, linkage. To yanzu, ko da yanzu suna buƙatan wani abu. Ok, zan yi wannan ɗin form ɗin ta Twitter ga wanda suke buƙata. An gane ai. Yauwa. To yanzu mun riga da mun gama da na form. Sai kuma next abun da za mu yi shine step 6, deploy a smart contract on Fuel. To wannan har da bidiyo ma suka saka yanda mutum zai yi. Check the full guide here. Wannan ba dole ba ne. Sai kuma go to nftfuel.build to discover the entire Fuel network ecosystem and not miss any project or alpha. Interact with almost of them. To wannan nan ma another link na website ɗinsu, wanda idan kuka ziyarci wannan wajen, duk wani su abubuwa da suke yi za ku gani. Sannan kuma duk wani abun da za a yi na testnet dangane da wannan testnet ɗin, Ake yi za mu gani. Kun ga har ana mutum zai iya creating NFT shi ya saka a kasuwa, sannan kuma ya yi minting NFT duk da wannan participating ɗin da muke yi. An gane? Ga nan NFT ga sunan dai in different. So duka dai mutum zai iya participating kuma ya yi claiming NFT, sannan ya yi wannan, ya sayi NFT ya sayar kuma ya yi claiming kyauta. Da Follet wallet. To kun ga yanzu ga na Follet ɗin da muke magana kuma shi kuma kun ga yanzu ana maganan shi a nan. Follet wallet. Install the Follet wallet on your browser, create a new wallet and make sure to remember your seed. Use the faucet to get some test ETH to some transaction with it, send and receive token from wane ne wane ne. Yauwa, so kun ga shi kuma ga shi nan. Take a screenshot of your Follet wallet QR code and submit it to Zealy Follet page before 18 May. So duka wannan abubuwan mun yi su. To kun ga ga na Follet ɗin kuma su ma ga Discord channel ɗin su, ga nan bayanan duka. Kun gani? Su ma suna da tsarin staking wane ne wane ne duka. Connect your wallet to this website. To wannan gaskiya ba mu yi wannan ba. Ok, website ɗin na wani website ne? Connect your wallet to this website. Shi kuma gashi nan sunan shi allspark.org. Kuna gani ai. So ga yanda procedure yake. An gane? Zan tura muku rubutun gaba ɗaya da yanda za ku bi. Sai wannan na NFT, na ga bidiyon time ɗin yayi yawa. So kawai zan haɗa muku da link ɗin, sai ku shiga ku website ɗin, ku yi developing, ku claim wayannan NFT ɗin. Ga Sui Gang na NFT su, ga Spark, duka wayannan NFT ne. Yanzu bari mu ɗauki wannan link ɗin. Shi kawai idan muka ɗauke shi zai wadatar.
Sannan kuma develop your first smart contract, shi wannan ba dole ba ne. To yanzu mun gama da nan, za mu dawo cikin
Kusan mun gama duk wani abun da ya dace mu yi dangane da Fuel Wallet. To bari mu taɓa nan wajen. Yawwa, mun taɓa. Sai mu taɓa wajen plus. Muka taɓa wajen plus, sai mu pasting address da muka kwafo yanzu. To sai mu shiga mu ga wasu abubuwa ne za mu gani. Yawwa, Fuel your ambition. Kun ga nan ma dai za mu ga wasu abubuwa dai da suke yi. Idan mutum yana da duk, idan akwai wani wasu task da ake yi, duk za a bi ta nan a yi task ɗin. Kada a bar mu a baya. Kun gani? Kun ga kamar yadda muka gani a hoton can, ga su nan. Floyd Protocol, wane ne wane ne. Har da NFT ɗin duk za mu zo mu gan su, su Thunder ga su nan. Mutum zai iya buga game ta nan wajen shi ma nake ga. Ga Sui Lang. Akwai Sui Gang ɗazu da suka nuna min. To kun ga gasu nan duk sun sake nuna mana su a nan. Ga manya su Follet. Ga Fuel Wallet main ɗinmu. Ga Fuel Nomen. Ga Fuel Identity. To ga su nan dai duka. Fuel Funk. Wannan kamar irin task na Crypto ɗin nan da ake yi. Kun gan su? Abubuwa ne da yawa ga su nan. Birjik. So ga end of them. Sai ku taɓa nan wajen. Kun ga wajen ecosystem ɗinsu kamar yadda suka faɗa ɗazu.
Za ku iya shiga kuyi visiting ecosystem ɗin. Ok, nan ne ecosystem ɗin ashe. Sai mu taɓa wannan na farko mu ga meye ne yake ɗauke da shi. Idan network ya bar mu. Wato tunda mun taɓa wancan wajen bai yi ba, bari mu sake taɓa nan wajen, mu shiga wajen resources mu ga meye ne a ciki. Nan ma resources dai ba za a wuce abubuwan su ba. To resources, explore articles and videos about Fuel. So kun ga abubuwan su dai. Fuel Inside Fuel, November 2022. Scaling Ethereum, menene ne Ambassadors Program. Kaga announcing the beta testnet 2. Gashi nan dai kun ga abubuwan su ana. Duka da in kuka shiga za ku gani introducing the Fuel Grant Program. Bari mu shiga wajen mu ga. To kun ga wannan tun kusan 6 October 2022. To ku duba bayanan su da duk idan kuka shiga za ku kai bincike za ku ga abubuwa. Ku duba current apps building on Fuel. Ga apps ɗin da kusan project ɗin da suka yi partnership da wannan duka project ne da suka yi partnership da Fuel. Duk ga su nan. Kun gani? Standard su mai su Fuel Nomen. Duka project ne da suka yi partnership da Fuel, wanda kamar a ce dai irin su Shadow Swap, Archer Swap, wane ne wane ne duka irin su ne wanda idan aka shiga mainnet su ma za su launching. Kuma su ma waɗannan ɗin in kuka bibiya za ku ga suna ba da wani airdrop ɗinsu ko kuma ana participate wani airdrop ɗinsu, wanda idan aka yi launching ɗin Fuel su ma za su yi launching kuma za su ba da airdrop ga wanda suka yi aiki. Duk sai kun yi bincike a kai sosai za ku tabbatar da abubuwan su, kuma wannan project ɗin ba ƙarami ba ne. Ku yi ta dubawa dai a hankali, in sha Allah za ku ga duk wasu abubuwa da ya dace a yi. Wannan dai shine dangane da Fuel airdrop. Mu shiga wajen videos. So kun ga wannan video zai kai ni cikin YouTube channel.
I'm Colombian. I was born in Bogota. My family's Colombian. We can go through a whole journey of what this means to me to be back in my home country talking to you guys. But the one request I have is, can someone take cute pictures of me so I can send it to my mom and tell her that I spoke that we can solve and we can take crypto for what it is at the very base level, which is new infrastructure for a payment system and enable innovative use case that is actually quite small. And this is what we end up with when we are in this situation, right?
Kun gani ba? Duka abubuwa ne za ku yi ta gani da videos da kuma abubuwa dai da aka tattauna akan Fuel. Saboda haka mu riƙe wannan project ɗin da kyau. Ƙwarai da gaske za a samu alkhairi. Wannan shine hanyoyin da za ku bi ku participating airdrop na Fuel na asali. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma kada ku manta duka link ɗin zan saka su. Ku bibiye su a ko'ina. Wannan deploy na smart contract nan kada ku damu da shi, shi ban da shi. So yanzu dai su ba su nuna mana inda za a yi bridging ba. Saboda haka ba bridge tukunna. Sai dai nan gaba idan suka kawo, in suka kawo za mu gani. Saboda haka sai a ci gaba da yi. Ba app ba ne wannan, extension ne. So saboda haka ba za ku ga app ɗin ba. Suka ga link ɗin gasu nan. In na tashi yanzu zan ta ɗaukan su one by one. Kun ga gashi nan. Na farko shine buɗe wallet, sai faucet, sai swap, sai account, sai gasu nan ecosystem ɗin duk za ku gani da in sha Allah zan nuna muku. Fuel extension. Saka password. Yauwa to na saka password, kun ga yanzu da ya buɗe, kun ga yanda cikin Fuel wallet ɗin yanda ya kasance. Kun ga abubuwa sun ƙaru ko? To yanzu Duk abubuwa suna ta tafiya. Mun yi providing liquidity, mun yi swapping, mun yi wane ne wane ne, duka na nuna muku yadda ake yi. Sannan kuma sai wurin get wannan Ether ɗin nan, give me Ether. Duka link ɗin dai zan saka su muyi abu mafi muhimmanci. Saboda haka kuma da hankali yayin da za ku yi abun a hankalce kamar yadda muka bi wannan muka yi shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Next video zai kasance na wannan menene ma? Na Zeta Chain wanda za a yi irin waɗannan abubuwan. Saboda haka sai mu kasance tare da ku a jiko na gaba. Assalamu alaikum. Naku Husaini.